Na sake tsinto maku wani gaurakin wahabiyan. Ina can ina shige-shige na a Facebook kawai sai na ga wannan gaurakin. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Sa zaka ga malamai suna cewa in mamaci ya mutu a daina yawan zuwa ana cewa a karanta mai kaza, a karanta mai kaza. In ba kun karanta mai tambayarsa za a yi wannan ayin da suke karanta ka aiki da su. A zo a karanta maka Yasin, abinda yan bid'a suke yi, kai fa tambayar ka za a yi, ka aiki da Yasin din. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mus. Ka duba tashin hankali da ke cikin wannan ayoyin fa. Allah ne ke magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, amma kai sai a zo ana ta karanta maka, ana ta karanta maka da sunan wai ana maka fidda a fito da kai daga wuta zuwa aljanna. To Allah tambaye ka zai, ka imani da wannan ayoyi, ka yi aiki da su?
Alhamdulillah, to yan uwa kun ji abin da yake faɗa. Wai a zo a dinga ma mamaci karance-karance, wannan ayoyin da ake karantawa za a tuhumi mamacin ne a kansu. Da abin da aka karanta za a tuhumi mamacin ne, shin ya yi aiki da abin nan da aka karanta? Ban san ina wannan jahili ya samo wannan karatun ba. Kuma ya yi magana akan surati Yasin da ake karanta ma mamaci. Wai wannan koyarwa ce ta 'yan bid'a, ana jawa mamaci bala'i. La ilaha illallah. Ni ban san wanda irin jahilci ne ke damun mutanen nan wahabiya 'yan izala ba. Wai anya 'yan izala, wai kuna da sauran malamai da ke karantar da ku kuwa? Kuna da malamai ko 'yan izala? Yanzu wannan gaurakin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a littattafan musulunci daban-daban shine fa yake so ya karyata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake faɗa mana cewa iqra'u ala mautakum yasin, ko karanta wa mamatanku surati yasin. A wata ruwayan yace qalbul qur'ani yasin faqra'uha ala mautakum. Zuciyar alqur'ani ita ce surati yasin, saboda haka ku karanta wa mamatanku surati yasin. Wannan hadisi ya zo a littattafan marwaitan hadisi daban-daban. Na farko Imam Abi Dawud ya kawo shi a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 3121, a cikin babu ma ja a fi qira'ati Yasin indal mauta, wato babun abin da ya zo a cikin falalar karanta surati Yasin wa mamata. Bayan haka Imam Ibn Majah ya kawo a cikin Sunan Ibn Majah hadisi mai lamba 1448 a cikin shi ma babu ma ja a fi qira'ati Yasin indal mauta. Bayan haka Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad Ahmad juzi'i na 5 shafi na 26 ya kawo wannan hadisi. Bayan shi Imam al-Hakim shi ma ya kawo wannan hadisi cikin Al-Mustadrak juzi'i na 1 shafi na 351. Har ma Hakim da ya kawo hadisin ya ce hadisin yana da sahihin isnadi, amma kuma dai ba a kawo shi a cikin Bukhari da Muslim ba, ba a ruwaice shi a Bukhari da Muslim ba, amma isnadin hadisin ya inganta. To, menene hukuncin malamai akan wannan hadisi? Imam An-Nawawi a cikin Al-Azkar yana faɗa cewa mustahabbi ne a karanta surati Yasin ga wanda yake shirin mutuwa. Mustahabbi ne. Karanta surati Yasin ga wanda yake shirin mutuwa mustahabbi ne, wato an so ma kafin mutum ya mutu a karanta masa tun kafin ya mutu, lokacin da aka ga alamun mutuwa sun tabbata a kansa, ma'ana ya fara ɗaukar hanyar mutuwa, to a karanta masa surati Yasin, in ji Imam An-Nawawi a cikin Al-Azkar. Sannan Imam Ibn Hajar Al-Haitami shi ma ya faɗa yana cewa karanta surati Yasin wa mamaci yana sa mamaci ya samu sauƙin wahalar fitar rai. Ko da yake akwai waɗansu malamai waɗanda suke ganin cewa isnadin hadisin yana da ɗan rauni, amma kuma duk da haka sun ce za a yi aiki da hadisin tunda hadisin ya zo da wata falala ne, ba ya zo da wani abu na hukunce-hukunce ba. Hadisi ko yana da rauni, in dai a babi ne na fadala akan yi aiki da hadisin. To amma ka duba wannan gauraki fi sabilillahi, jahili fitik, ka fito ka kafa kyamara kana ɗora musulmai akan ɓata. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi a hadisai, kai kuma ka zo kana cewa wai wannan wai ɓata ne, wai wannan sharrin yan bid'a ne.
A zo a karanta maka Yasin, abinda yan bid'a suke.
Ka duba wannan jahilci, wai har yana cewa, wai har yana jawo ayoyin cikin surati Yasin na farko, wai yana cewa wai ka duba masifar da ke ayoyin nan ayoyi. Wannan masifa ce a cikin ayoyin?
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Yanzu dan Allah ina wani bala'i yake wanda za a tuhumi mamaci akan shi, ko da ma a ce ana tuhumar mamacin da gaske ne?
Yi kai fa tambaye ka za ka aiki da Yasin din? Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ka duba tashin hankali da ke cikin wannan ayoyi fa. Allah ne ke magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye, amma kai sai a zo ana ta karanta maka, ana ta karanta maka da sunan wai ana maka fidda a fito da kai daga wuta zuwa aljanna. To Allah tambaye ka zai, ka imani da wannan ayoyi, ka yi aiki da su?
Wahabiya, Izala, dan girman Allah ku daina hallakar da al'umman manzon Allah haka nan. Dan girman Allah ku daina dilmiyar da al'umman manzon Allah haka nan. Dan Allah ku tafi ku yi karatu. Dan Allah ku tafi ku yi karatu.